Ciwon 'ya mace. Ciwon 'ya mace, burin zuciya. Ciwon 'ya mace, wani can ba zai san shi ba. Tun asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon 'ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba.
Ya kamata ki san cewa yanzu girma ya kama ki. Ina so ki sani, shi wannan aure da za ki yi lokaci ne ya zo wadda za mu rabu da ke, amma rabuwa ba ta har abada ba. Za ki tafi aure ne kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce. Kairat, ba ni da shayi ko tunani akan tarbiyyar da kika samu. Kuma alhamdulillahi ke kika zaɓo shi, ke kika yarda da shi, kamar yadda na miki alƙawarin ba zan miki auren dole ba. Saboda haka ina so ki zama mai biyayya ga mijinki. Ki yi ƙoƙari ki zama mai ɗa'a, ki zama mai ladabi da biyayya. Tsakaninki da shi yana yi bari na bari. Kairat, na san kin yi karatun Ƙur'ani daidai gwargwado. Idan kika duba tun daga Baƙara zuwa Nasi, umarni ne na Allah, yi na yi bari na bari. Sai ka zauna da Allah lafiya. Kairat, ina miki fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa wannan auren da zaki yi sai dai ya zama mutuwa ta raba ku da mijinki.
Kairat kenan. Na'am. Kin ganki sai wani shining kike, fuskan kina ta shoki. Irin kamar kin dai gane ai. Eh, yau saura sati ɗaya.
Kin san ya nake ji a cikin zuciyata ko?
Na san na zahiri, na baɗini ne ban sani ba.
Wani farin ciki da annashuwa nake ji wanda ban taɓa jin kamar sa ba tun da nake a duniya. Kin san yadda nake son Jamilu kuwa?
Ina sani iya nawa sanin.
Ji nake ina ma a ce gobe ne.
Kawai sai in je in gaya ma Umma daga kai sweet ɗin nan sai a wuce a kai kin yasa daga baya a biyo da komai ai duk ba za ta ɓaci.
Sauran kwana nawa?
Sauran sati ɗaya. Gaskiya ne yau saura sati ɗaya mu ɗeba shoki. Mu kira Ado Gwanja, Aminu Mai Dawayya.
Yanzu kin shirya kenan.
Kai ai ni fa matsalar nan fa masters ɗin nan fa shine fa ni gaskiya.
Kin cuce kanki ki ta tsufa a cikin Ko da yaushe an miki magana.
To me a ciki? Dole ya jira ni. Wallahi dole ya jira ni. Mutu ka raba takalmin kaza.
Auka?
Ina san ki, kina sona, na sanya hakan cikin raina. Gare ki na ba da sirrina, ki gane hakan amana ce.
Zara'u! Kai? Lafiya kika zauna haka ke kaɗai kina ta faman murmushi?
To, ƙawata ba za ki gane ba ne.
Gane da ni.
Ina tunanin linzamin zuciyata.
To.
Kin san me? Jiya haka na kwana da tunaninsa a cikin zuciyata. Kuma yanzu ma gashi har yanzu bai shiga makaranta ba, shi yasa na zauna a nan nake ta tunaninsa. Ko kin ga laifina ne?
A'a. Ya za in ga laifinki? Zara, ai shi masoyi duk abin da ya yi wa masoyinsa daidai ne. Ba za a taɓa ganin laifinsa ba. Wannan rayuwar taku abun ban sha'awa tana burge ni.
Allah sarki, da ma a ce ni ce na tsinci kaina a cikin wannan yanayi. Allah ya sa mu dace, amma ki kwantar da hankalinki tunda ya ce zai zo, na san zai zo insha Allah. Albishirinki. Can. Hankalinki ya kwanta, ki samu sukuni a zuciyarki. Dan halaka ya ki ambato.
Hello? Eh, ina jiran ki. Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya Wasila. Sannu dai.
Kai fa tana ciki?
Tana ciki ta da ƙawarta.
Okay, to. Bari in je.
To shikenan. Eh, ko ita za ki iya bawa ta kamun, eh, babu damuwa. Aha.
Kairat, gaskiya ni wallahi yau ba kwata-kwata ban gane miki ba. Ya kamata a ce ki tashi mu je mu fara shirye-shirye na tun kafin mutane su zo su cika gidan nan. Amma kin zo kina zubar da hawaye, Jamil ne fa. Auren farin ciki za ku yi, auren soyayya, to bai kamata a ce kin zauna kina zubar da hawaye ba, duk da na san zafin da kike ji na rabuwa da iyaye.
Rabuwa da Umma da Abba ne. Kin san yadda nake son su, shi sa nake.
To amma fa na san cewa dai da kike son Umma da Abba kin fi son Jamil. Kin manta? Jamil ne fa. Da Allah mu je kawai mu ci gaba da abin da yake gaban mu. Share hawaye. Yawwa, amma wa alaikum salam.
Kairat, ina son magana da ke. Wasila? Lafiya kike son magana da ni? Lafiya, dan Allah ki ba mu wuri zan yi. Lafiya kike son magana da ni, Wasila?
Ki haƙuri da abin da zan faɗa miki. Na san zai miki ciwo. Ya cuce ni. Ya lalata.
Ina so duk wanda ya zo biki tattara ina ku ina ku, ku tashi ku fita. Ba na ƙaunar ganin ku, na tsana wannan bikin.
Kairat, kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa? Kin san abin da yake fita daga bakin ki? Kin sani mama.
Hankali. Tunda dai biki taɓa ba da kuɗin ki kika ce kika sai min maganin hauka.
Kairat, wai me yake damun ki ne? Me yake faruwa?
Ba na san shi. Tattara ina ku ina ku.
To bari in gaya miki. Ƙarya kike wallahi tallahi. Ko kina so ko ba kya so sai an ɗaura auren nan.
Wallahi. Wanda ya ɗaura wannan sai na kashe shi. Kuma na kashe kaina. Na tsane shi.
Kairat! Umma, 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 umma.
Ciwon ya mace burin zuciya, ciwon ya mace wani can ba zai san shi ba.
Babu wanda zai iya taimakon mutum akan matsalarsa, matuƙar bai san me yake faruwa ba. Gaskiya ne.
Minti 7 baya da suka wuce, zukatanmu suna cike da walwala da nishaɗi da kuma ɗaukin wannan auren. Amma gaba ɗaya, Kairat ta canza kuma ta kasa sanar da kowa dalilinta na yin haka.
Kuma na da tabbacin cewa ba za a fasa wannan auren ba.
Ina da tabbacin kuwa duk wanda ya aikata ya haɗa wannan auren, wallahi zan halaka shi kuma zan halaka kaina.
Ummi, ba na zargin Zainab tana da ciwon aljanu a baya, amma daga minti 7 zuwa yanzu na fara zargin ta samu matsala.
Bari ku ji in gaya muku. Bakin cikin da yake damuna ya fi ƙarfin na mai ciwon aljanu. Mun zalin bakin cikin da yake cikin zuciya na kamar faɗan kafiri da musulmi ne. Wallahi, tallahi. Duk wanda ya ɗaura aure na da Jamilu, wallahi sai na kashe shi.
To wai me yake faruwa ne Kairat? Dan Allah ki faɗa mana dalilin ki.
Ta kasa sanar da kowa dalilin.
Ba zan iya ba. Kuma duk wanda ya ƙara tambaya ta, wallahi zan zage shi.
Wannan wani irin rayuwa ne Kairat?
Ciwon ƴa mace, burin zuciya.
Wannan wani irin rayuwa ne?
Ciwon ƴa mace, wani can ba zai san shi ba.
Kairat! Kairat, lafiya kike ƙoƙarin cire kayan kwalliyar naki haka? Me yake faruwa ne kuma kike kuka?
Ba zan aure shi.
Ba za ki auruwa ba.
Wallahi ban san shi. Na tsane shi.
Ban gane me kike nufi ba.
Duk wani wanda ya zo da farin ciki akan bikin nan na tsane shi, ban san shi.
Haba Kairat. Kairat, yau fa ne ranar ɗaurin auren ku. Awanni kawai ake jira a ɗaura muku aure. Yaya za a yi ki ce mana kin fasa? Kin fara hauka ne? Me yake damun ki?
A cikin hankali. Kuma ba zan aure shi ba. Kuma sai na rusa wannan bikin. Duk mai farin ciki da bikin nan, wallahi sai na kau da farin cikin shi. Ba na san shi.
Ina kika ga hankali? Wallahi kin samu matsala, duk yadda aka kin samu matsala. Ba ki da hankali Kairat. Ina magana hankali? Yau ne fa. Haba, lokaci kawai ya rage, awanni ake jira, ki ce mana kin fasa?
Salamu alaikum.
Hajiya.
Na'am. Yawwa. Tun wuri gara ka shirya kafin abokanka su zo, kar a zo ana jiran ka.
Eh dama ƙoƙarin da nake ta yi kenan idan sun mun waya ma suna jira na.
To ka ji ko? Ai gara ka hanzarta kafin babanka ma ya fito daga ɗaki.
Insha Allah.
Hajiya, gaskiya fa akwai matsala.
Matsalar me?
Kairat ta ce ta fasa wannan auren. Ni ma ban san dalili ba, amma ta ce muddin aka ɗaura wannan auren sai ta kashe mijin kuma ta kashe kanta.
Subhanallahi.
Lafiya Hajiya.
Akwai matsala fa.
Matsalar me kuma Hajiya?
Kairat ta fasa aurenka.
A'a kai. Ba dai Kairat ba. Yarinyar da na san irin san da take mun, idan babu ni ba ta iya rayuwa kuma a ce ba ta wai ta fasa aure na. Kai wannan magana gaskiya akwai abin duba Hajiya. Kai. Ban yadda ba. Waye ya kira ki a waya?
Ban san wace ce ta kira ni ba, amma zuciya na raya min cewa abin ta gaya min gaskiya ne.
Hajiya ƙara kiran wayan nan mu ji waye.
Ka ji waya a kashe.
Hajiya ƙyale waɗannan mutanen. Kawai yanzu haka irin munafukan nan ne wanda ba sa son auren nan yayi. Shine suke so su lalata min aure. Hajiya ki bar wannan magana kawai. Wannan magana ba ma ta saurara ba ce kawai.
To shi kenan, bari in je in samu mahaifinka in gaya masa, kai kuma ka same ni a ɗaki.
To, to ba matsala.
Ciwon ƴa mace, burin zuciya. Ciwon ƴa mace, wani can ba zai san shi ba.
Tana nan. Ke, me kika ce?
Wallahi ba zan aure Jamilu.
Kina hauka ne? Na ce me kika ce?
Ba zan aure Jamilu.
Na ce me kika ce? Gaya min ji.
Bata a haka, bata a haka.
Kina hauka ne? So kike ki mai da mu ƙananan mutane? Auren naki da bai fi sauran awa ɗaya za a ɗaura ba? Ki gaya mana wai bakin, to ki gaya mun uban da zaki aura.
Ko saura minti 10 ya rage a ɗaura aure na da Jamilu, ba zan aure shi ba. Idan kuna so ya rayu, Ni in rayu. Kar ku ɗaura aure na da Jamilu.
To, ina so ki gaya min me dalilin da yasa ba za ki aure shi ba.
Ba na ƙaunarsa. Ba na son sa, ba na ƙaunarsa.
Saboda me? Tambayar ki nake, me yasa?
Ba na ƙaunarsa.
To bari ki. Ke za ki mutu. Sai na ɗaura auren ki da Jamilu in ya so ki mutu.